Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Filato ta miƙa musulmi da suka tsallake harin Kiristoci ga gwamnatin Ondo. 'Yan sanda Katsina sun kama wasu da suke kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Mayakan Boko Haram sun rushe shugabancinsu tare da kafa sabo biyo bayan ƙarin mutanen da ke fita daga ƙungiyar. 'Yan bindiga sun sace mutane sama da 70 a ƙaramar hukumar Bakura ta jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 12 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Agusta shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakken labaran. Gwamnatin jihar Filato ta miƙa wasu mutane ga gwamnatin jihar Ondo waɗanda suka tsira daga harin wasu ɓata gari a jihar. Mutanen da aka miƙa su ne waɗanda suka tsallake rijiya da baya yayin da wasu Kirista suka farwa musulmi akan hanyar su ta tafiya. A makon da ya gabata ne wasu Kiristoci suka yi wa musulmi matafiya kisan gilla, suka kashe mutane sama da 30 tare da raunata wasu. Mataimakin gwamnan jihar Filato Mr. Sonny Tyoden shi ne ya miƙa waɗanda suka kuɓuta ga gwamnatin Ondo a Akure, babban birnin jihar. Ya ce mutane 25 aka kama waɗanda ake zargi da hannu wajen aikata ta'addancin da aka yi wa musulmi. Mutanen da aka mayar zuwa Ondo Fulani ne waɗanda aka haifa a Ondo kuma suka fara kuma aka farwa yayin da suke kan hanyar su ta dawowa daga zikirin shekara-shekara da aka saba yi a jihar Bauchi. Gwamnatin jihar Filato ta nuna takaicinta akan abin da ya faru tare da shan alwashin ɗaukar mataki na hukunta waɗanda aka kama. Rundunar sojin Najeriya ta kama wani mai suna Yusuf Sale da ake zargi da yin safarar takin zamani don kaiwa mayaƙan Boko Haram. Sojojin sun kama mutumin ne a ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe a ranar Juma'a. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai a hukumar Onyema Nwachukwu ya sanya wa hannu, ya ce dakarunsu na Operation Haɗin Kai ne suka kama mutumin a ƙauyen Bayamari. An kama mutumin ɗauke da buhunhunan takin zamani 38 bayan sun samu bayanan sirri a kansa. A halin yanzu wanda aka kama ana ci gaba da bincike a kansa yayin da rundunar ta bayyana cewar tana samun muhimman bayanai daga gare shi. Gwamnatin tarayya ta haramta amfani da takin zamani na yuriya a ƙasar bayan da ta gano cewar mayaƙan Boko Haram na amfani da shi wajen haɗa abubuwan fashewa. A jihar Borno, mayaƙan Boko Haram sama da 1,000 ne suka tuba kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta bayyana a sanarwar da ta saba fitarwa. Rundunar 'yan sanda a Katsina ta kama wasu mutane waɗanda suke kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri don kai hare-hare ga jama'a. Hakan ya fito daga bakin kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa wanda ya bayyana a yayin taron manema labarai na ranar Juma'a. Ya ce an kama mutanen ne a Ruwan Godiya da ke karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Mutanen na amfani ne don baiwa 'yan bindiga bayanai akan abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma tare da yi wa jami'an tsaro kwanton ɓauna. Waɗanda aka kama na haɗa kai da shugaban 'yan bindiga wanda ake kira Alhaji Ado Buji. Sanarwar 'yan sandan ta ƙara da cewa akwai wani mai suna Malam Mustapha Isa wanda ya gabatar da Abdullahi Sani a wajen shugaban 'yan bindigan. Wasu daga ciki sun yi bayani kamar haka.
Hukumar 'yan sanda.
Na'am.
Wannan zargi da ake yi mun, gaskiya ni ba na haɗa kai da ɓarayin daji. Ni dai wa'annan kuɗi da aka bani.
Wane ne ya baka?
Wa'annan kuɗi da Ado Buji ya bani Kasuwanci ya bani in yi.
Ka san Ado Buji?
Na san Ado Buji.
Menene matsayinsa a cikin ƙaramar hukumar Faskari?
Ɓarawo ne.
Mustapha Isa.
Mustapha Isa, shekarar ka nawa?
35.
A ina kake da zama?
Ruwan Godiya.
Ruwan Godiya. To me ya kawo ka nan?
Saboda Allah an bani kuɗi ne a wani Sufiyanu Gudali ya mun hanya wajen Ado.
Kakakin ya yi kira ga jama'a da su dinga sa ido domin akwai babban hatsari ga mutanen da suke cikin al'umma suna bayar da bayanai ga 'yan bindiga.
Kuma a wannan gaba nake so in yi kira ga al'umma. Lallai irin waɗannan mutane munafukai da suke cikinmu sun fi ɓarayin daji illa, domin su suna tare da mu kuma su suke cin amanar mu. Su suke cin amanar mu, suna taimaka musu su saya musu kayayyaki, man fetur, kayan abinci. Sannan idan jami'an tsaro sun taho su buga waya su ba su labari su ce ga jami'an tsaro su je su yi mana kwanton ɓauna. To Allah ya kama su, dubunsu ta cika, ga su a hannunmu.
An kama mutanen ne a ranar 12 ga watan Agustan da muke ciki. Jama'a, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya bibiyar mu, za ku iya wato bayyana mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Aisha Ibrahim Mahmud ta yankewa wani Nura Gwanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. An yankewa Nura Gwanda hukuncin ne bayan ta tabbatar ya aikata kisan kai. Kotun ta samu Nura Gwanda mai shekaru 35 a duniya, wanda ya kashe wani Mudan Ibrahim wanda ke da shekaru 27 a duniya. Nura Gwanda ya aikata laifin ne a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar 2018 a unguwar Fagge a Kano. Al'amarin ya fara ne yayin da Nura ya je wajen mamacin don karɓar naira 3,000 wanda ɗan uwansa ya ara masa, kuma wannan ne ya yi sillar samun saɓani a tsakaninsu, lamarin da ya kai ga ya aikata kisan. Nura ya yi amfani da wuƙa wajen daɓawa mamacin a ciki da kuma baya. Yayin da 'yan sanda suka ɗauki wanda aka caka wa wuƙar zuwa babban asibitin ƙwararru na Murtala, likitoci suka tabbatar ya rasu.
Laifin da ake zarginsa da aikatawa ya saba da sashe na 221 na kundin doka da aka tanada. Bayan samun mayaƙan Boko Haram masu yawa da suke ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga jami'an tsaro, ƙungiyar ta rushe tsarin shugabancinta. Rushe shugabancin ya biyo bayan umarni daga babbar ƙungiyar ISIS a duniya wadda ke da reshe na ikirarin jihadi a yammacin Afirka, wato ISWAP. Wannan na zuwa ne bayan gaza haɗa kai da ci gaba da gudanar da shugabancin tsakanin mayaƙan ƙungiyar ISWAP da na Boko Haram, bayan kashe tsohon shugaban Boko Haram Abubakar Shekau. Ƙungiyar ta yi sauye-sauyen shugabanci yayin da a halin yanzu aka naɗa Abba Gana a matsayin sabon kwamandan, wato shugaban ƙungiyar ISWAP. Ƙungiyar ta naɗa sabbin kwamandoji waɗanda za su jagoranci mabiyansu don kawo sauyi a tafiyarsu. Dukkanin waɗannan sauye-sauye sun zo ne bayan komawa, wato koma bayan da mayaƙan ke samu a kai hare-hare tare da samun mayaka masu yawa waɗanda suke ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga jami'an soji. A 'yan kwanakin nan an samu da yawa daga cikin mayaƙan Boko Haram waɗanda suka tuba tare da ajiye makamansu, har ma suka nemi 'yan Najeriya da su yafe musu. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari garin Rini a ƙaramar hukumar Bakura tare da sace mutane sama da 70. 'Yan bindigan sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 2:30 na dare. Yayin da suka shiga garin sun je sabon gari, makarantar boko, sannan suka dangana zuwa babban garin Rini. A nan ne kuma suka kwashe mutanen. 'Yan bindigan sun yi ta harbe-harben da bindiga, lamarin da ya sa mutane suka firgita tare da ƙin fitowa waje. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da sace mutanen kusan 60 a garin da ke ƙaramar hukumar Bakura. Kakakin 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya tabbatar da hakan, wanda ya ce an aike da ƙwararrun jami'an tsaro domin ceto mutanen da aka sace. Idan ba a manta ba, a watan da muke ciki 'yan bindiga suka shiga wata kwaleji a Bakura tare da sace ɗalibai, har ma suka nemi a basu kuɗin fansa naira miliyan 350. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkan abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.